Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, ina muku fata alkhairi. A yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana waɗansu application masu matuƙar amfani guda biyu wanda ya kamata a ce dukkan mu mun san da ake waɗannan application ɗin. Application na farko shine zai baka dama kai sign in a cikin application ɗin, sannan kuma kana so ka cike wata takarda online, zaka iya zuwa ka ɗauko wannan sign ɗin sannan ka ɗora kan takardar taka. Za ga akwai masu neman scholarship ko kuma wata makaranta online, to kuma ga an ce su sa sign ɗinsa a wata takarda ko kuma a wani website haka, to mutum zai rasa ta yaya zai sa wannan sign ɗin. Haka zalika idan mutum yana so ya tura takardun shi zuwa wata makaranta ko zuwa wata ma'aikata, za ga sun ce ya sign ɗin. To mutum dole sai dai ya ɗauko takarda ko biro ya rubuta a jikin takardar na yawan nan sign ɗin. Bayan nan sai ya je Microsoft ko kuma wata software. Bayan ya je wannan software ɗin, sai ya haɗa wannan hoton da ya ɗauka na sign ɗin nashi da kuma wannan takardun nashi baki ɗaya. To za ga wannan abun gaba ɗaya bai yi kyau ba ko kuma baya yi wa wannan sign ɗin kyau, saboda irin wannan makan yake sa za ga ta ma'aikatar ko makarantar ta dawo da takardun naka saboda wannan abin da kai. To a taƙaice dai zan nuna muku normal shi wannan application naka amfani da shi, zaka yi sign ɗinka. Bayan ka yi sign, zaka iya zuwa ka ɗora dukkan waɗansu takardu naka online ko da a ce website ne ma. Wannan hanya tana da matuƙar amfani. Sannan hanya ta biyu shine mun sani inda ka ɗauko application a Play Store baya sauka akan asalin kan wayarka, dole sai dai idan an turo ma ta Xender ko ta Bluetooth ko kuma ka ɗauko a wani website. To duka wani application idan ka ɗauko shi daga Play Store, zaka bayan ka gama amfani da shi sannan kuma ka cire application ko kuma ka neme shi a cikin wayarka ka rasa, daga baya kana so ka ci gaba da amfani da wannan application din, zaka ka rasa ya zaka dawo da wannan application din saboda ka manta sunan shi, ballantana ka koma Play Store din ka ɗauko sannan kuma ka ci gaba da downloading din shi. Wannan hanya ta baka dama dukkan wani application da idan ka ɗauko daga wayarka ko daga Play Store ka iya backup din shi ya zauna akan wayarka. Ko da a ce misali ka nema application din ka rasa, zaka iya shiga cikin storage din kan wayarka, bayan nan sai ka ɗauko ka install din application din ka ci gaba da amfani da shi. Waɗannan hanyoyi suna da matuƙar amfani, ya kamata a ce mun san aikin su sannan kuma mun mallaki waɗannan application masu matuƙar amfani, sannan kuma mun turawa musamman wancan na sign ɗin dukkan wani ɗalibi da muka san yana ƙoƙarin yin karatu, saboda yanzu harkar ta koma ta online. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin mu, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka inda kake chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko duka waɗannan application ne za a je muku su wajen description da wajen comment. Mafi yawancin bidiyoyi na na baya ina nuna yadda ake gano wani description da wajen comment. Saboda haka sai ku duba, sai bayan kun duba za ku ga na ce ga link na application din, sai ku taɓa ku download na application din. Bayan kun ɗauko application din, kamar yadda kuke gani, ga application ɗin nan duka guda biyu. Na farko wanda zai baka dama kai sign in sannan ka ɗora a wani website ko kuma a wata takarda sannan ka tura online din. Abin da aka shine idan kana so ka yi wannan sign din, zaka ɗauko wannan application din. Bayan ka ɗauko shi kawai sai ka buɗe application din kamar haka. Bayan ka buɗe application din kamar yadda kuke gani, a nan za ga make signature, to sai ka taɓa make signature din. Bayan ka taɓa make signature, sai ka jira zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma kamar yadda kuke gani, a nan shine zai baka dama rubutun da kake so wanda zaka yi signing sannan ka ɗora shi a online. Abin da aka yi shine zaka zo daidai wajen farin nan sai ka yi rubutun kamar yadda kuke gani. Bayan ka yi sign din shikenan haka. Idan hakan ne shine sign din naka normal zaka bar shi. Idan ba haka ba ne, akwai wajen clear a nan, sai ka taba sai ka clear din abun. Bayan nan sai ka sign din naka. Misali normal zaka yi sign ɗinka, bayan ka yi, in kana so ka sauke shi akan wayar ka sannan kuma ka je website ɗin ka ɗora, a nan za ga wata alamar downloading, kawai sai ka taɓa. Bayan ka taɓa shi kenan ya riga ya saving akan wayar ka. Duk wanda kake so ka tura online ɗin, directly zaka je wannan online ɗin sai ka je ka ɗauko akan wayar ka sai ka tura shi. Mafi yawanci za ga ma a banki akwai wani abu da ake signing, idan ka ɗauki biro sai ka yi. To shi ma the same wannan abun haka yake. Bayan nan application na biyu shine yanda aka yi backup ɗin duka wani application idan ka ɗauko a Play Store ya sauka akan wayarka. Idan kana so ka rinka sauke dukkan wani application da ka ɗauko a Play Store, in case ko da a ce misali bayan ka gama amfani da shi kana so ka cire shi, sannan kuma daga baya kana so ka dawo da shi, sannan kuma kana tunanin zaka manta sunan shi, zaka ɗauko wani application nan. Bayan ka ɗauko shi ne ka ɗauko ka buɗe application na haka. Bayan ka buɗe application nan shine zai nuna ma duka wani application da yake akan wayarka. Abin da aka yi shine sai ka search na application nan. Misali kawai sai ka rubuta application nan, kai searching ɗinsa. Bayan kai searching ɗinsa haka, kawai sai ka taɓa application ɗin. Kawai taɓa shi zaka yi. Kana taɓawa shi kenan wannan application ya sauka akan wayarka. Ko wani application misali in ka nemo shi a nan normal zaka nemo shi ka taɓa. Idan kuma ba gan shi ba, sai kai searching ɗinsa a nan sai ka nemo shi. Bayan ka nemo shi kamar yadda kuke gani, kawai sai ka taɓa application ɗin. Kawai taɓa shi zaka yi. Kana taɓa shi kenan ya riga ya sauka akan wayarka. To misali ko da ce ka cire application ɗin sannan kuma daga baya kana so ka ci gaba da amfani da application ɗin, kana dawowa kana shiga cikin wayarka, cikin storage ɗin kan wayarka, zaka ga application ɗin, zaka iya dawowa da shi ka ci gaba da amfani da shi. Wannan hanya Tana da matuƙar amfani, ya kamata a ce mun san aikin su. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Nagode.